A cikin wannan shiri namu da muke gabatar muku na Kasuwar Munje. A wannan kasuwa ta Munje, kasancewar muna gabatar muku da labarin cewar Malam Tanimu ya tsinci wata baƙar leda to zuwa gidansa. Mai sauraro, shirin da ya gabata mun kwana ne a inda suke shawara da shi da matarsa akan su buɗe wannan baƙar leda don su ga me a cikinta. Har ya ce a'a, su bari sai zuwa rana ita in sati ya zago, kasuwa ta kewayo ta huɗu, sun je ba su samu wannan baƙar leda ba, sai su zo su duba su ga me a ciki. To mai sauraro, bari mu ɗora mu ci gaba. In yau ka fara ziyartar wannan channel namu, da na subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, zarar mun ɗora za ka ji, haka yana ƙara taimaka mana. Hakan ce ta sa suka ci gaba da shawara dai da matarsa akan zai zancen wannan baƙar ledar, har take gaya masa cewa to sai ko wani mai kuɗin ne ya fidda zakka ya zo ya ajiye shi ne, sai yake cewa ai yanzu ba irin wannan ma, shi dai bari dai ya fito ya je wajen aikinsa. To ya fita wajen faskarensa ina gudanar da aikinsa kamar yadda ya saba a kowane lokaci. To da yake akwai majalisa a kusa da shi gun da yake gabatar da aikinsa na faskaren itace. To sai ya ji a majalisa ana shawara cewar yanzu azumin nan yadda ya kama, yadda masu kuɗi suke fidda zakka a yanzu don su taimaka wa talakawa, sun daina kiran irin zakkan nan da suke ta sadakatul jari ɗin nan ne, in baka kai ma ka bani. Yanzu wasu masu kuɗin sun daina irin wannan zakar da suke yi a kowane lokaci. Yanzu sai dai mai kuɗi ya tashi ya samu baƙar leda ya ɗaura kuɗi maƙudai masu yawa a cikinsu domin ya je ya samu kan hanya ko wani guri dai da mutane suke bi ya ajiye wannan leda a gurin, duk mai rabo an ya zo ya tsinta. To jin wannan hirar da suke yi shine sai hankalinsa sai ya karkata kansu domin ya ji me suke tattauna a kan irin wannan, ba don komai ba domin shi ma ya tsinci wannan baƙar leda har tsawon sati 3 ina jira sati na huɗu yi domin ya je kasuwa ya ga wannan yadda wannan baƙar leda. Kuma sai hankalinsa ya karkata kamar yadda ya ji ana hira cewa to ko irin mutanen nan ne masu kuɗin da suke fidda zakka, ga yadda suke fidda zakkarsu a yanzu. To ya yi tunanin cewa to ai matarsa ta ba shi wannan shawarar, sai ga ce ita gaggauta maganar matarsa, ya ce tabbas maganar matarsa gaskiya ne domin ita ma ta kawo wannan shawarar. To gashi abin ya zo har waje ya ji ana magana irin wannan ta baƙar leda, to tabbas bari ya tsaya ya ji me ake faɗa a kai. To hakan ce ta sa ya tsaya ina sauraron su domin ya ji me suke gudanarwa a kan wannan magana tasu. Har suke maganar cewa akwai Adamu, shi ma ya tsinci irin wannan baƙar ledar, kamar wasa ya tafi gona da sassafe ya ga leda a ɗaure, ya ɗauka ya je ya duba, sai ya ga maƙudan kuɗaɗe ne a ciki, a cikin wannan baƙar leda. Don sanadiyar haka sai ya fasa zuwa gona ma, ya dawo ya ci gaba da gudanar da kasuwanci da wa'annan kuɗaɗe da ya tsinta a cikin wannan baƙar ledar. To jin haka ke da wuya, shi kuma Malam Tanimu ina faskaren nan sai ya bar faskaren nan, sai ya dawo ya zo gurin wa'annan mutane, yi musu sallama, suka gaisa. Yace cewa to yanzu a lokacin nan masu kuɗi dama suna irin wannan zakar da kuke magana a kai? Sai suka ce tabbas suna yi, domin za su ɗaura kuɗi ne masu yawa a cikin leda baƙa, kai ba za ka san ko meye a ciki ba tunda kai in ba ka sani ba, saboda za ka je ka tsinta, sai ka je ka buɗe ka ga maƙudan kuɗaɗe ne a ciki. Don su abin da ya sa suka yi hakan domin akwai abokinsu da ya ɗauka Adamu, sanadiyar arzikinsa ga shi nan yanzu an noma a ƙauye shi yake sayan amfani a dan kun za mu yi noma kuma shi muke zuwa gurinsa mu ɗan karɓi kuɗaɗe. Kuma shi sakamakon irin wannan baƙar leda ce da ya tsinta, kuma gashi ta sanadiyar haka ma gashi har zakka ina fitowa ta sanadiyar wannan baƙar ledar da ya tsinta. Kaga tabbas irin ni kai nike cewa shi kansa da zai samu irin wannan tsintuwar, shi kansa da ya arziki. Shine shi Malam ya ce, Adamu ya ce to ga Adamu shi ma yanzu ya yi kuɗi. Malam Tanimu ya ce to yanzu ta sanadiyar wannan baƙar ledar shi Adamu ya yi kuɗi kenan. Suka ce ma tabbas haka ne. Ya ce to Allah ya tabbatar da alheri, suka ce amin. Sai ya ce to bari zai ci gaba da aikinsa. Suka ce to ita ya ci gaba da aikinsa. Mai sauraro, in yau ka fara ziyartar wannan channel namu, da na subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora za ka ji, domin yana ƙara taimaka mana hakan. To shi dai Malam Tanimu ya je ya ci gaba da faskarensa kamar yadda ya saba a kowane lokaci. Ya yi faskarensa ya gama, ya tashi zuwa gida, aka sallame shi ya tafi zuwa gida. Ya je ya sallama ya shiga gida, ya shiga dai ba da ƙwarin gwiwa kamar yadda ya saba shiga a kowane lokaci ba. Matarsa Lansana take tambaya, "Malam," ya ce na'am. "Ka dawo yau ka yi shiru, Ko ba ka lafiya ne? Sai ce lafiya lau wallahi. Sai ce to me yake, ta ce me yake damun ka haka? To gaba ɗaya ka shigo ba kamar yadda ka saba shigowa a kowane lokaci ba. Sai ce ke dai bari, wallahi wasu al'amura ne suka dagula min lissafi. Sai ke cewa kai, to wannan abu ne haka kuwa har yasa ba za ka yi fara'a a cikin gidanka kamar yadda ka saba ba? Sai yake magana ya ce to ke dai bari, ko me dai za ki ji, dan kin san bana ɓoye miki komai. Ta ce eh, ai sanin hakan ne isa har nake tambayar ka malam, domin na san cewa ni ba abin da kake ɓoye mini, kamar yadda muke zama da kai zama na amana. Ya ce to gaskiya ne, to amma ba komai, zan gaya miki komai yake akwai, duk abin da yake faruwa zan sanar miki, domin tabbas ina yin yadda rayuwa za ta kasance zuwa gaba, domin ba mu san yadda abubuwa za su kama ba. Ya ce to me ya faru? Ta ce me ya faru har kake tunanin rayuwa zuwa gaba? Akwai wani abu ne? Sai yake cewa tabbas akwai wani abu, amma zan sanar miki shi. Ta ce to shikenan, ni ku bari in sa kunne na domin ji wannan abu. Allah ya sa dai ba abun ɓacin rai ba ne, domin yadda na ga fuskar taka dai ba fara'a a cikinta. Sai ce a ba abun ɓacin rai ba ne, abun farin ciki ne in Allah ya yarda. Ta ce to amma kuma abun farin ciki sai ka haɗe rai haka malam, ba kamar yadda ka saba ba. Sai ce ke dai bari, yanayin ne dai izo da haka. Ta ce to shikenan, Allah ya sa alheri, Allah ya tabbatar da hakan. Amma yanzu abin da yake akwai, bari in je masallaci. In na je masallaci na dawo, za mu zauna mu ci gaba da tattauna, domin na ga magariba ta yi. Ta ce to shikenan, ya kamata a je a sauke nauyi tuko. Allah ya dawo da kai lafiya. Ya ce to Allah ya dawo da mu lafiya, sai ka dawo. Ya ce to shikenan, bari in je in dawo. Ya ce to shikenan, sai ka dawo, Allah ya sa a dawo lafiya. Ya ce amin. To mai sauraro, yau ka fara shigowa na channel namu, da na mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora zaka ji, domin haka yana ƙara taimaka mana. Mai sauraro, kai sharing ɗin mu Facebook, WhatsApp, Twitter, domin haka yana ƙara taimaka mana. Kuma mai sauraro, kai ƙoƙari ka ga wannan videos ɗin namu da muke ɗora har ƙarshe, domin ka ga yadda wannan labari na Malam Tanimu ya kasance da wannan baƙar leda tasa da ya tsinta.